Abubuwan da suke saurin karya azumin mace kamar wanda suke karya azumin namiji ne. Amma abubuwan da suke saurin karya azumin mace, misali za mu yi magana akan abubuwa guda takwas kamar haka. Na farko, abin da yake karya azumin mace akwai cin abinci, mace ta wayi gari tana azumi ta ci abinci da gangar tana sane, wannan cin abincin da ta yi yana karya azuminta. Sannan abu na biyu kuma shine mace ta sha abin sha, misali ko ta sha ruwa ko ta sha dai wani drink da sauransu dai, alhalin tana azumi kuma da gangar, wannan azuminta ya karye. Sannan abu na uku shine yin jima'i, mace ta yi jima'i misali a ce cikin Ramadan, wannan abu yana karya azumin mace, wanda sawa'un duka mace ne ko namiji, jima'i da safe misali ko da rana yana karya azumi. Sannan sai abu na huɗu shine misali a ce mace tana cikin azumi sai jinin haida ya zo mata, wannan zuwan jinin haidan yakan karya azumin mace. Sannan sai abu na biyar shine nifasi, wato misali a ce jinin biƙi ko jinin haihuwa. Misali mace tana azumi sai jinin haihuwa ya zo mata, ta haihu misali ko da gab da rana za ta faɗi ne, wannan azumin nata ya karye. Sai abu na shida shine misali a ce mutum ya ƙirƙiri amai da gangar, mace ta ƙirƙiri amai da gangar ta sanya hannunta don tai amai, wannan aman idan ta yi shi, shi ma yana karya mata azumi. Sai abu kuma na bakwai, mutum yana cikin musulunci sai ya ridda a cikin wannan wata na Ramadana, gashi yana azumi gashi ta yi ridda, a lokacin da ta yi riddan nan wannan azumi nata ya riga ya karye. Sai abu na takwas shine ƙin yin niyya, mace ta tashi da azumi ba ta yi niyya ba, kamar yadda ya tabbata daga cikin Bukhari da Muslim cewa wajibi ne duk abin da mutum zai yi sai ya yi niyya. Hadisin Umar kamar yadda yake cewa innamal a'malu binniyat. Misali a ce mace kamar lokacin da aka ce ana ne duban wata, ya kamata a ce mace ta zauna ta tabbatar da cewa an ga watan nan, sannan ta kwanta ta yi bacci, ta yi niyyarta sannan ta yi bacci. In har haka bai samu ba, mace ta kwanta misali a ce barci ya ɗauke ta kuma har bata farka ba sai bayan fitowar alfijir, wannan abu yana ɓata azumin mace. Waɗannan abubuwa guda takwas da na lissafa su ne. Sai kuma abubuwan da ya kamata a ce mace ta ajiye azumi saboda su shine, na farko akwai rashin lafiya. Mace ta tashi misali a ce ba ta da lafiya, rashin lafiyan nan ba zai iya barin ta har ta yi azumi ba, ta galabaita, wannan rashin lafiya zai sa mace ta ajiye azumi. Da kuma yin tafiya, misali a ce mutum zai yi tafiya wanda tafiyar mai ɗan dogon zango ne, idan mutum ya tafiya a wannan lokaci za ta iya jin jiki a wannan lokaci, to mace za ta iya ajiye azumi saboda wannan tafiyan da za ta yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wato wanda ya kasance mara lafiya ne ko matafiyi zai iya ajiye azumin shi sai ya rama shi a cikin wani kwanaki bayan misali a ce an gama Ramadana. Sai abu na uku shine misali a ce jinin haida, wancan mun lissafa shi a cikin wanda yake karya azumi ne a cikin guda takwas ɗin nan, shi kuma wannan mun lissafa ne akan wanda za ta ajiye azumi ne saboda shi. Jinin haida, duk wacce take jinin haida babu azumi a cikinta, za ta ajiye azumi har sai lokacin da ta gama jinin haidan, sannan sai ta rama azumin, wato bayan sallah kenan. Sa'ilin nan kuma a ce wacce ita ma take jinin nifasi, wato jinin haihuwa, ita ma haihuwa ta zo mata, ita ma wannan za ta ajiye azumin har sai ta gama jinin nifasin, bayan sallah sannan sai ta rama. Sannan sai abu na gaba shine misali a ce tsohuwa, mace tsohuwa misali wacce ta kai shekara 80 ko sama da haka, wacce ba za ta iya yin azumi ba, ita ma wannan za ta ajiye azumin. Sannan kuma sai mace wadda take shayarwa ko macen da take da ciki, ita ma za ta ajiye wannan azumin, amma da sharaɗi wanda idan ta san cewa lallai wannan cikin idan ta yi azumin zai cutar da ita ko kuma zai cutar da abin da yake cikin cikinta, to ta ajiye azumin, idan aka sha ruwa sai ta ciyar da sa'i ɗaya kenan. Wannan an mata rangwame, misali a ce tana da cikin ta kai azumin a wahalce, Ko kuma ɗan da ke cikinta ya wahala saboda wannan azumin, to wannan macen za ta ajiye azumin, idan ta kai an sha ruwa sai ta ciyar. Ko kuma macen da take shayarwa, ita ma har idan bata samu ta ci abinci ba, ɗan nan da ke cikinta ba zai samu ya samu ruwan nonon da zai sha ba, ita ma wannan za ta ajiye azumin, misali idan an kai ruwa sai ta ciyar. Mun yi magana akan tsohuwa wadda ita ma take da rauni ba za ta iya yin azumin ba. Sannan sai gajiyayyu, misali a ce akwai gajiyawa, akwai wata rashin lafiya misali wadda aka ɗeba tsammani ga warkewarta. Mu lura a har kullum mata suna ganganci, wasu zaka ga ‘yar ulcer ce misali a ce take damun su, wanda kila ana tunanin warkewanta, kila ma inda a ce za ta sha magani lokacin da za ta yi sahur za ta ji sauƙi, zai iya taimakanta ta yi azumi, in ta sha ruwa za ta iya shan magani, duk zai taimake ta. Sai ka ga mata sun miƙe ƙafa sun ƙi yin azumi, kuma idan suka ƙi yin azumin fa ba sa ramawa, sai su ce ai ulcer ne ba a warkewa. A'a, akwai ulcer da ake warkewa, akwai kuma wanda an riga an ɗeba tsammani ga warkewan shi. Akwai misali a ce masu ciwon siga, shi ma wanda aka riga aka ɗeba tsammani ga warkewan wannan ciwon sigan, wannan shi ma babu laifi a ajiye azumin, idan an kai azumin sai a ciyar, tunda ciwo ne wanda ba a tunanin warkewan shi misali, wanda sai dai a ta shan magani har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ikon shi. Wannan ina ga su ne abubuwan da zai sa mace ta ajiye azumi. Akwai kuma abubuwan da idan aka yi su, su ba su karya azumi misali. Eh, mace za ta yi abubuwan amma ba za su karya mata azumi ba. Na farko akwai ci da sha, wanda misali a ce mace tana azumi sai ta wayi gari sai ta ci abinci, amma bisa kuskure, bisa mantuwa, ta manta da cewa tana azumi sai ta ci abinci, wannan bai karya mata azumi, kuma ko bayan Ramadana ba za ta rama wannan azumin ba. Ko kuma misali kawai ta tashi ta ga ruwa, shi ma ta ɗauke shi ta sha bisa kuskure, shi ma wannan baya karya azumi. Sai abu na gaba, misali a ce sai mace tana kwance sai ta mafarkin saduwa, sai ta tashi sai ta ga farjinta da maniyyi ya fito, shi ma wannan baya karya azumi, ba da gangar ta yi shi ba. Sai abu na gaba, misali a ce sumbanta, mace da miji, har in akwai amincin miji da mata za su iya runguma junansu, su sumbanci junansu, suna da aminci cewa babu abin da zai faru, wannan babu laifi. Kar a ce ai kawai daga an runguma juna ko an yi sumbanci juna azumi ya karye, a'a. Har in a ce akwai aminci babu abin da zai faru da su, suna da tabbacin cewa lallai dan sun runguma junansu ko sun sumbanci junansu babu abin da zai faru, wannan abin bai zama laifi ba. Sannan sai abu na gaba, misali a ce akwai ɗanɗana, kamar mace misali a ce tana cikin girki sai ta bari ta ɗanɗana, misali a ce ko gishiri ya ji ko siga ya ji da sauransu, wanda shi ma in akwai amincin da cewa wannan abincin da aka ɗanɗana ba zai shiga cikin maƙoshi ba, wannan shi ma baya karya azumi. Sannan sai akwai ƙaho, misali kamar hijama wanda ake yi, wanda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai hijama cikin Ramadan, kuma manzon Allah bai hana a yi hijama cikin Ramadan ba. Waɗannan abubuwan dukkan su gaba ɗayansu ba sa karya azumin mace wacce take azumi. Amma sai a lura, ina ƙara jaddadawa ga kar a je a ce ai na ce mace za ta iya runguma mijinta ko miji zai iya runguma miji ko za a iya sumbantar juna. Akwai sharaɗi wanda misali a ce an san cewa su ba su da matsala, idan an yi wannan an san cewa babu abin da zai biyo baya. Har ko idan an san cewa miji zai iya runguma matar shi, mata za ta iya runguma matar shi su sumbanci juna, wani abu zai iya biyowa baya, to wannan haramun ne a kusance shi, tunda an san cewa wani abu ne wanda za a aikata shi da gangar wanda kuma zai sa azumi ya karye. Duk macen misali a ce da ta kwanta da mijinta, ta sadu da mijinta da gangar a cikin Ramadana, wannan an san cewa bayan Ramadana kaffara ne ma za a yi, ba guda ɗayan za a rama ba, bayan an rama guda ɗayan za a yi kaffara guda 60 wanda mutatabi'ain a jere ake yin su, in ba a ce tana cikin yin shi a jeren ba kuma haida ta zo mata sai ta ajiye, bayan ta gama haida sai ta ɗaura akan wanda ta abin nan. Wannan dai su ne takaitaccen abubuwan da zan faɗa, don haka sai mu ƙoƙarin kiyayewa, mu ƙoƙari mu abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sannan kuma mu nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da shi domin mu rabauta da wannan wata mai alfarma.